Abu nake nema. Shin ko za ki iya yi min?
Me yake buƙata?
Wuƙa nake buƙata. Mai kaifi wadda za ta iya kashe min mutum.
Ki shiga wancan ƙaramin falon. A hannun daman ki za ki ga kicin, sai ki zaɓi duk kalar wuƙar da kike buƙata.
Ga wuƙaƙe guda biyu. Ɗaya tsohuwa, ɗaya kuma sabuwa. Wacce ce kike gani a ciki wadda za ta fi min saurin kisa cikin sauƙi?
Ki ɗauki duk wacce za ta fi saurin kashe miki mutum ba tare da ɓata lokaci ba.
Baiwar Allah, bari na tambaye ki. Ya aka yi kika yadda da ni? Na shigo cikin gidanki, baki san wace ce ni ba, har kika yarda da ni, kika kwatanta min inda wuƙa take, na je na ɗauka. Shin me kika taka ne? Ba kya tsoro na ne?
Kan me zan ji tsoron ki? Gidana fa kika zo, kuma kowa a gidansa ai sarki ne.
Lallai kuwa yau zan kawo ƙarshen sarautarki, saboda ni tamkar mala'ikan ɗaukar rai nake. Ba na shiga cikin gida na fito ba tare da na yi kisan kai ba.
Kowa kika ga ya mutu, kwanan shi ne ya ƙare. Kuma inda ba ƙasa, nan ake gardaman kokuwa. Don haka ga waje nan.
Lallai kuwa yau ɗin nan zan kashe ki, sai in ga yadda zaki. Ko da yake ba zan kashe ki ba, saboda ban san me kika taka ba. Na ga ba kya tsoron mutuwa, kina da taurin kai. Bisa ga alama ni ma kin fi ni taurin kai.
Ai ko ina tsoron mutuwa, to ba zan ji tsoro don kin tunkaro ni da wuƙa ba. Saboda babu wani makami da zai iya tasiri wurin halaka ni.
To idan wuƙa ba za ta yi tasiri a kanta ba, to menene zai yi tasiri a kan kashe kowane hatsabibi?
Na shiga uku. Ƙofan ya ƙi buɗewa.
Dama ta yaya za a yi ƙofa ya buɗe? Ballantana har ki samu damar fita. Kin taɓa ganin mutumin da ya je lahira ya dawo? Na ɗauka ai kin san makomar laifin da kika tafka.
Ban gane abin da kike nufi ba.
Ina nufin wannan gidan da kika shigo, tamkar kin shigo kabarin ki ne. Saboda tuni alƙiyamar ki ta tsaya. Ba za ki sake fita daga cikin gidan nan ba har zuwa ranar da za ki daina numfashi.
Shi yasa na ga na shigo cikin gidan nan, amma hankalinki a kwance. Baki tayar da hankalinki ba, ki ga mace irina ta shigo cikin gidanki amma hankalinki a kwance. Ta ya za a yi baiwa Allah? Ni ban cutar da ke ba. Ke kuma kina ƙoƙarin ki cutar da rayuwata.
Ni ba ni da niyyar cutar da ke. Tsarin gidan ne ya zo a haka. Ma'ana, duk wani mugu da kika ga ya samu nasarar fita daga cikin gidan nan, to ya fita ne da nufin dawowa. Amma idan har mugu ya yunƙurin fita daga cikin gidan nan ba da niyyar dawowa ba, ba zai taɓa samun damar fita ba har zuwa ƙarshen rayuwarsa.
Don Allah ki taimaka min. Ki yi min rai. Kada zuwa na gidan nan ya zama shine sanadiyyan mutuwata.
Ke ce kike ƙoƙarin kashe ni. To amma me yasa kike neman rayuwa a wajena?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Zakatan.
Makoma, makoma, makoma.
Ok, ba damuwa.
Anya abin nan da ka kawo min anya guba ce kuwa?
Dama ashe kina da shakku a kaina?
Ha, ai dole ta yi shakku a kanka mana. Ya za a ce an ba wa mutum guba tun ƙarfe 2 amma a ce har yanzu bata baza ba.
Shi ne ɗan gari, kai ka fahimce ni kenan. Tun fa ƙarfe 2 fa na sa mata abin nan, amma babu labari.
To don kin sa mata maganin wannan poison ɗin ƙarfe 2 na rana, an kai dare zuwa yanzu bata mutu ba, me a ciki? Ni ba na yadda da aikin poison ɗin da na kawo miki ko da ta kwana ne bata mutu ba. Balantana ma ina kyautata zaton cewa zuwa yanzu tuni Hajiya Fadila ta mutu. Saboda ba lallai ne in ta mutu in ta ji azaba ta yi ihu ba. Amma yanzu abin da za a yi shine ki leƙa ɗakin ta ki gani, wala Allah tuntuni ta mutu mu nan ba mu sani ba.
Ba za ka gane ba mai dini. Ka san Hajiya bata bani izinin shiga ɗakinta ba. Yanzu idan na je na shiga cikin ɗakinta, idan tana da rai kuma me za a ɗauka kenan?
Sai ta yi zargin wani abu haka ne.
Shi ne!
Wai wata ta bawa wai tambaye ki ma. Yanzu kina ganin idan kika kashe matar gidan nan, kina ganin za ki mallaki dukiyarta gaba ɗaya kuwa? Tun da fasara ana duban bakin gatari fa.
Sosai ma kuwa. Ai ba na ƙwaina ni sai da zakara. Ai sai da na gama bincike na tsaf na samu labarinsu cikakke. Wato ainihin su iyayensu irin fulanin nan ne na tashi wanda ba su da gari. Yawwa. Ai ‘yan uwa ne, auren zumunci aka yi musu. Ai na bincika komai. To iyayen a can wani daji a Kaduna. Saboda haka ba su san Fadila da mijinta suna garin Kano ba.
To amma ta bawa, idan kin kashe Hajiya Fadila a yanzu, ya zaki da mijinta?
Ai mijinta tuni ya rasu wajen wata 5 ma da suka wuce. Ya rasu sakamakon hatsarin mota. Saboda haka duk abin da ya mallaka yanzu ita take juya shi.
Yanzu kina nufin duk duniya ba ita da wanda zai gaje ta in ta mutu?
Ba ta da kowa wanda zai gaje ta. Ka ga wannan cikin da ka gani? To shi ne wanda zai gaje ta, kuma ba zan bari ya zo duniyar ba ma barantana ya gaje ta. Ni ɗin nan dai ni ta bawa ne ce mai gadon ta.
Yanzu kenan ta bawa kina nufin idan Hajiya Fadila ta mutu, duk dukiyar da ta mallaka da wannan ƙaton gidan da muke ciki sun zama mallakinki kenan ke kaɗai?
Sosai ma kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutuwa ta zo, mutuwa ta zo, mutuwa ta zo, ku zo mu je mu kallon yadda za a tafi lahira.
Wayyo cikina, wayyo Allah na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo cikina, wayyo Allah na, wayyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah, wayyo ciki.
Hajiya Fadila. Lokacin mutuwar yayi ne?
Ai na ɗauka ba za ki mutu ba. Duk da ma dai alamu sun nuna cewa guba ta gama yin aikinta.
Ku kuma su wane ne ku?
Mu ne baƙin da muka zo miki rakiya zuwa ga kushewarki. Za mu ɗau gawarki ba tare da an miki sutura ba, sannan kuma za mu binne ki ba tare da an sallace ki ba.
Abin baƙin cikin ma shine za ki mutu ba wani ɗan uwanki ko wani amintaccenki da zai sani ballantana ya ji labari.
Wannan haka yake amintattuna. Hajiya Fadila, ki maza maza idan da wata wasiya ki gaya mana. Kar ki ɓata mana lokaci.
Haba Tabawa. Me yasa za ki min haka Tabawa? Yanzu duk irin halaccin da na miki. Don Allah ina neman wata alfarma guda ɗaya Tabawa.
I sauri ki faɗa. Ina sauraron ki.
Don Allah kafin ki kashe ni, ki bari in haifi abin da ke cikina. Ko zan samu yi min addu'a bayan na mutu.
Ai wannan mai sauƙi ne. Bari in taimaka miki ki haife shi. Fadila. Bari in taimaka miki Fadila ki haife shi. Ki haihu na ce Fadila, ki haife shi. Ki haihu mana! Au ba za ki haihu ba. Ki haihu na ce ki haihu. Ki haihu.
Ga in ya so, idan kika je can, ki haihu a can. Ki haife shi a lahira. Aikinka ya yi kyau, Dini. Well done, well done. Dini, ya kuka ajiye gawar a nan?
Hutawa muke. Kin san gawa nauyi ne da ita, balantana kuma wannan da jikinta ya saki.
Ni ai tun jiya da muka gama da ita na so Hajiya mu ɗauki gawan nan mu fita da ita. Tun da duku-duku gashi nan yanzu gari ya waye.
To ai ba a godiya sanyin jiki. Wallahi ku ɗauke tun kafin ɗan unguwar nan su fahimci me muke ciki ku je ku
Wallahi ni babban abin da nake gudu ma shine idan muka ɗauki wannan gawan muka fita da ita cikin gari yanzu, me mutanen gari in sun tambaye mu za mu ce musu?
Sai ku ce kayan wanki ne a ciki, menene a ciki, ku je ku jefar da ita. Ko ku ce wani kayan ne kawai da ya lalace kawai za ku kai bola ne. Wane ne?
Idi ne. Je ki buɗe.
Wane ne? Kai, ina za ka je kake nan ƙoƙarin wuce?
Zan shiga gurin Hajiya Fadila ne, ko da akwai sauran wankin ta zan je in wanke mata.
Hajiya Fadila, to baka san Hajiya Fadila ta canza masu wanki ba ne? Ai ta riga ta canza masu wanki, ga masu wanki ta nawa ta canza.
Haba. Daga zuwa na ƙauye in je ƙauye in dawo in gaishe da iyayena a ce mu wai haba a ce an canza masu wanki.
Sai da zama a cikin dauɗa saboda ka tafi ƙauye sai sanda ka dawo sannan za a yi mata wanki.
Ai dama sai wani ya mutu sannan wani ke tashi. Ko baƙin ciki kake mana saboda samun wannan sana'a?
Babu wani abun baƙin ciki.
A'a.
To, kun dai saɓani da Hajiya dan ta yi tafiya.
Kuma ba yau za ta dawo ba.
Kuma kaga wannan ma wankin labulaye ne ta ba mu tafi can gurin aikin mu wanke mata.
Sam ba za ta yiwu ba. Wai an ba mai kaza kai. Wankin labulen ma sai an fita a ce za a kai wani wuri.
To ya kake so a yi?
Yanzu wankin labulen ne har sai an fita an je.
Kai, kar ka sake ka taɓa. Idan ka sake taɓawa sai nama jina-jina. Kada ka sake taɓa kayan nan. Ba ka da hankali ne?
Jina-jina fa ka ce.
Najib, kama mu tafi.
Ku ɗauka, ku ɗauka. Kai! Kai! Dala ina za ka je? Ina za ka?
Zan fita ne tunda sun ɗauka.
To ai nan ba inda za ka fita daga nan gidan sai sun dawo. Muna nan tare da kai.
Aikata alkhairi shine zaka ga alkhairi. Wanda ya sharri lallai bayyan tasiri. Mai gina rami na mugunta to kai siriri. Wanda ya babba shine za ya ga mummunar makoma. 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 Makoma.
Hai. Hai. Gaskiya malam ka tsaya mu huta.
Dalla ka kama mu je. Mun kusa zuwa kogin da za mu wullar da ita. Daga nan zuwa can babu nisa.
Hai. Ba zai yiwu.
Kai, kai, hayaniyar me nake ji haka?
Yallaɓai, ba hayaniya muke yi ba.
Ba
Ba hayaniya muke ba.
To kuma shine ku da kayan niki-niki haka?
Kayan wanki ne.
Eh, wanki za mu.
Kayan wanki? Ku buɗe in gani. Ku buɗe in ce.
Zancen banza, zancen wofi. Ku me yasa kuke yawan jin tsoron 'yan sanda ne haka, samari? Ba san shi ɗan sanda abokin kowa ba ne ba, duk kuma kun tayar da hankalinku. Sai ku wuce.
Buhun ubanca, ya san fatalwa muka ɗauko tun da gashi ta ɓace ko kuma an sace ta.
Fatalwa kuma? Matar da muka kashe da hannun muka ce mun ɗauko fatalwa?
A'a, to in ba fatalwa ba mece ce? Gashi dai kana gani ba komai a ciki, duba.
Jakar uba. To yanzu me za mu ce da ta bawa? Ta ma za mu fara mata bayani?
Makoma, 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 makoma. Eh, aikata alkhairi shine zaka ga alkhairi. Wanda ya sharri lallai bayin tasiri. Mai gina rami na mugunta to kai siriri. Wanda ya babba shi ne za ya ga mummunar makoma. Makoma, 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 makoma. Ka zam nagari to za ka wuce haɗari. Komai na duniya zai zamto labari. Guji mummunar makoma kar da kayo sharri.